Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 30 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 31. Amma kafin haka ga waɗansu tambayoyi kamar haka. Wani bawan Allah yana tambayar cewa wato mutum ne yake musulmanci har tsawon wani adadi na shekaru, shekaru 10 ko sama da haka ma. Daga baya kuma sai suka fahimci ashe shi mutumin ba musulmi ba ne ba, Kirista ne. To amma shi da ya ga musulmai zai sallah tare da su, amma yana nan akan addinin su na Christianity, har kuma yana ta musulmanci tsawon wannan shekaru da aka ambata. Daga baya sannan suka gane. To shi ne ake jayayya cewa me hukuncin sallolinsa na shekaru 10 ko 15 ko 20 da suka yi baya, sallolinsa suna nan ko ba sa nan? Sallolinsa suna nan, ba abin da ya shafe su. Kun gane ko? Dan su sun gina ne, shi musulunci yana bautar da kai da abin da ka sani, baya bautar da kai da abin da baka sani ba. A iyakacin sanin su, gwargwadon yadda ya bayyana gare su wannan mutum musulmi ne, da haka suka yi ta sallah bayansa. Daga baya in suka gane kawai sai su daina, ba a cewa su rama sallolin da dukkan sallolin da suka yi baya sun yi daidai. Duk abin da mutum ya yi na sallah ya haifar da wani kuskure a ciki bisa ga rashin sani, babu komai a kansa, sallar ta yi. Kun gane ko? Daga cikin abin da za mu iya buga misali da shi ga misali guda biyu. Hadisin al-musi as-salati, mutumin da yake muna sallarsa. Wani mutum ne da hadisin sa ya shahara, shine Khallad bin Rafi ko Rafi bin Khallad. Hadisin sa ya shahara wajen malaman hadisi da hadisul musii salati. Yana yin sallah ba daidai ba, amma bai gane ba daidai yake ba har sai wata rana da ya zo masallaci ya kammala sallah, an yi dace annabi na cikin masallacin. Sai ya zo ce da annabi assalamu alaikum. Annabi ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Yace ko ma ka sake sallah dan baka yi sallah ba. Ya je ya sake ya dawo, annabi ya sake cewa je ka sake sallah baka yi sallah ba, har sai dai haka so uku. Sannan ya ce wallazi ba'asaka bil haqqi ma uhsinu ghaira, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya yin wata sallar tafi wannan ba. Sannan sai annabi ya koya masa sallah cewa in ka zo sallah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi har zuwa ƙarshe, da tsayuwa da karatun Fatiha da ruku'i da dagowa da sujada dagowa, ya ce wa fa zalika fi salatika kulliha. Mahallin shahid a cikin hadisin, kaga da annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ya ce baka yi sallah ba, tare cewa gashi ya aiwatar da ita, amma annabi ya kore masa sallah sananniya a shari'ance. Abin da yayi bai cika rukunan sallah ba, baya ruku'i yadda ya dace, baya sujada yadda ya dace, sai da annabi ya koya masa. Da ya koya masa ya ce wa fa'al zalika fi salatika kulliha, ka ci gaba da yin haka a sallolinka na gaba, amma bai ce da shi ka maimaita na baya ba, saboda ya gina su bisa ga me? A rashin sani. Da a ce na bayan nan za a kama shi da su, da sai annabi ce rama su, amma annabi bai ce rama su ba. Hadisi na biyu, hadisin Muawiya, hadisin Muawiya wanda bai san an hana yin magana cikin sallah ba. Farko da a cikin musulunci ana magana ana sallah, ba haramci a ciki. To sai aka saukar da aya hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wannan ayar sai ta hana musulmai yin magana cikin sallah. To shi bai san an saukar da ita ba, sai ya zo masallaci ana cikin jam'i, an riga ya shi da sallah, sai ya shiga ciki. Da ya shiga cikin sallah kuma sai kewa mutane magana, wato kamar ya dan wasa wai raka'a nawa kai ne? Shi kuma sai ki masa magana, ya zungure shi da hannu, ce ah mene maka ne kake zungure na da hannu? Ya ci gaba da surutu. Wani kuma ya halale su ce ah wai mene muku ke halalata? Suka yi banza da shi, suka gaji suka ƙyale shi. Shi kuma ya gama surutun sai ya ci gaba da sallarsa. Bayan an kammala sai annabi kirawo shi, ya ce ita sallah ɗin nan daga yau fa magana dan adam ba ta inganta cikin ta, zikirin da karatun Qur'ani da kaza da kaza. Annabi ya nuna masa yadda ake sallah, amma bai ce rama ta yanzu ba, saboda yayi bisa ga me? Rashin sani. To wannan shine fikihun mas'alar. Dan haka wannan mutum kansa ya cuta, wato ya karawa kansa fushin Ubangiji. Ga gida ma ba musulmi ba, kuma ya zo ya ƙaryar musulunci, kuma ya zo ya sallaci mutane a cikin halin da su sun amince da shi, alhali kuma shi ba gaskiya yake da ita ba. Da haka sallolinsu sun yi, babu kowace ramuwa a kansu, sai nan gaba kawai su daina bansa su ci gaba da bin wanda yake musulmi. Wannan kuma yana maganar cewa wato a mutum ne da yar uwarsa wai suke zaune wuri ɗaya, ko da ke bai fayyace wace irin yar uwa ba, to amma yana nuna cewa wai gashi ta tana da aure amma yana zaune a gidan, kuma har yakan ga tsiraicinta ko ta bayyana gabansa a halin da bai dace ba. Idan an ce dan uwa da ma'anar wanta ko.
Ko ɗan kanan uba ko ɗan wan mahaifiya ko ɗan wan mahaifi, kaga wannan ba muharramin ta ba ne ba, dan akwai aure tsakanin su. Da haka haramun ne ma ya shiga wurin ta dama, sai tana cikin hijabi, kamar yadda ba wanda zai ganta sai cikin hijabin ta, haka shi ma baya halatta ya ganta sai cikin hijabin ta, tunda akwai aure a tsakanin su. Da haka maganar ya je zauna a gidan ma duk bata taso ba. Da haka sai a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Idan kuma dan uwa ne wanda yake muharrami din, kamar wa ko kani, abin da zai iya gani a jikin yar uwarsa shine abin da zai iya bayyana a zahiri, kamar gashin kanta, dan ya gani ba a ce ya ga tsiraicinta, dan ya ga hannunta, dan ya ga kafafunta, ba a ce ya ga tsiraici. Amma duk abin da yake tsakanin wato ainihin ƙirji zuwa cibiyarta zuwa abin da ya shafi gwiwa, duk bai halatta ya gani ba. Sai daga gwiwa abin da ya kasa, daga ƙirji abin da ya sama. Amma bai halatta ya ga abin da ke tsakanin wannan haka ba, ko da yar uwarsa ce ko da yarsa ce, don saboda ƙarshe dan yayi wasa da su. Allah ya tsare mu. Idan jiya ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 30 kamar yadda na faɗa, ko mun karanta wani abu ne da ya shafi kissoshin Annabi Nuhu. Mun bi su haka sama sama saboda kissa ce da ta maimaito a baya, ba sai mun tsawaita magana akai ba. Yau za mu tashi farkon aya ta 31. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ubangiji ce summa an sha'ana min ba'dihim, sannan sai muka sake wato samar da waɗansu al'umma min ba'dihim, bayan shuɗewar waɗancan na baya, bayan shuɗewar Annabi Nuhu da mutanensa, sai muka kafa waɗansu halittu min ba'dihim, bayan su, karnan, wato wani karni din akharina na waɗansu mutane daban. Da muka samar da wani karni na mutane daban, fa arsalna fihim rasulan, sai muka turo musu da manzo na musamman, minhum, wanda yake cikin su, wato yana cikin ɗan dangi, sun san shi, haifaffan garin su ne, ba wai bako ne ba. Da wannan manzo ya zo ya ce da su ani ibudullah, ku bautata wa Allah, malakum min ilahin ghairu, wato ainihin ba ku da wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Ubangiji ba? Shin ba za ku kiyaye dokarsa ba? Abin da ya ce da su kenan. Sai suka ce me?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Almala'u su ne ashraful qaumi, wato mafiya daraja cikin mutanen gari, suna da mulki ko suna da kuɗi ko suna da ilimi, suna da ta cewa a gari, su ne ake kira almala'u, wato mafiya daraja ko waɗanda suke shugabanni ko masu girma. Wa qala almala'u min qaumi, sai ma'abuta girma da ni'ima cikin mutanensu suka ce, wato allazina kafaru, waɗanda sun riga sun kafirta, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, kuma sun ƙaryata haɗuwa da Allah ranar tashin kiyama. Wa atrafnahum fil hayati dunya, kuma mun yalwata musu a cikin rayuwar duniya, domin at-taraf shine ar-rafahiyya wa ragadul aish, wato walwalan rayuwa da jin daɗi da yalwar dukiya. Atrafnahum fil hayati dunya, mun yalwata musu a cikin rayuwar duniya. Me suka ce? Ga abin da suka ce ne, shine maqulul qawl din. Suka ce ma haza illa basharun mislu, wannan fa ba kowa ba ne face mutum ne kwatankwacin. Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu, yana ci daga cikin irin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabun, kuma yana sha daga cikin irin abin da kuke sha. Ma'ana ba da wani fifiko akan ku, dan me zo zai ce muku shi manzo ne daga Allah? Kaga dai har yanzu kalma ɗaya ce take maimaituwa. A jiya ma yadda muka karanta haka mutanen Annabi Nuhu suka ce da shi, ma haza illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum, mutum ne kwatankwacin ku kawai yana so ya samu fifiko ne akan ku. Haka duk suke tuhumar annabawa, wai dan me suka zanto mutane? Suka sake cewa me?
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Suka ce wala in ata'atum basharan mislakum, wallahi in kuka kuskura kuka bi wani mutum kwatankwacin ku, kawai ya zo ya shimfiɗa muku doka ku bi, wai dan yana da awar an masa wahayi, innakum idzal lakasirun, to ku a wannan lokacin kun zama tababbu. Kaji wai bin annabi shine tabewa. Aya'idukum, yanzu har zai rinka alkawarta muku cewa annakum idza mittum, wai ku idan kun mutu, wa kuntum turaban, kun kasance ƙasa turbaya, wa izaman, kun kasance kasusuwa, wato duk naman jikin ku ya zagonye cikin ƙasa, annakum mukhrajun, wai yanzu za a sake fitar da ku daga cikin ƙasa watan wata rana. Yanzu wannan hikayar yake muku ku yadda? Haka suke zuga mutane, mala'u kenan. To daga nan fa.
هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce haihata haihata, ya nesata, ya sake nesata ƙwarai da gaske, limatu aduna, abin da ake alkawarta mu cewa wai za ku mutu a dawo da ku, abu ne manesanci, ba zai taɓa yiwa ba. Haihat ism ne na fi'il madi, wato kamar haihat haka ke ko da lokaci da sigar fi'ili madi yake zuwa, yana nuna nesantar abu. Idan ka ce haihata ɗaya ma ya wadatar, amma biyun da suka kawo taukidin magana ne. Fa haihata haihata al-aqiq wa man bihi wa haihata khillun bil aqiqi nuwasilu. Sukan ce haihata haihata, sukan ce haihata haihatan, sukan ce aihata aihata, wajen luga 10 ne a kansa, ukun nan dai su ne shahararru. Ma'ana ya nesata, ya sake nesata matuka, irin abin da ake muku alkawali na cewa za ku mutu a tashe ku ba zai yi ba. In hiya illa hayatuna dunya, in wato nafiya ce, kamar su ce ma hiya, wannan rayuwar ba wata ababa ce ba, illa hayatuna dunya, face rayuwar mu ta duniya. Daga ita shi kenan kurunkus an gama, ba za a sake farfado da mutane ba ranar tashin kiyama. Illa hayatuna dunya. Suka ce na mutu wa na haya, mu mutu a rayar da mu, wa ma nahanu bi mab'usina, wato mu ba za a farfado da mu ba gobe kiyama. To sun ce ita ce rayuwar duniya, sai kuma suka ce na mutu wa na haya, mu mutu mu rayu. Me suke nufi da wannan magana? Wannan ba zai zama tufka da warwara ba, kamar sun gina sun kunce kuma? Sai malamai ke cewa abin da suke nufi na mutu wa na haya, wato iyaye su mutu ƴaƴa su rayu, haka su ma idan sun girma su mutu ƴaƴa su rayu, wato a ɗabi'ance abin da yake faruwa kenan. Amma a ce za a farfado da mu, wa ma nahnu bi mab'usina. An gane ku? Shine na mutu wa nahaya, yani yamutu al-aba wa yahya al-aulad, wa hakaza tastamiru al-hayatu ila an ya'ti akhiru qarnin min an-nas, fa khalas tantahi al-hayat fa laysa hunaka hayatun ba'daha. Idan karni na ƙarshe ya zo to kuma babu wata rayuwa bayan ta, shine ma'anar na mutu wa nahaya wa ma nahnu bimab'usina. Waɗansu suka ce akwai taqdim da ta'khir. An gane ku? Na mutu wa nahaya ma'anarsa nahaya wa na mutu, yanzu muna rayuwa ne nan gaba mu mutu, idan mun mutu kuma wa ma nahnu bimab'usina, wato shine taqdim wa ta'khir. To amma malamai galibi sukan kiya taqdim wa taqdir, at-taqdim wa ta'khir, sukan ce al-aslu fil kalami at-taqdim wala yasaru ila at-ta'khir illa li daruratin tujibu zalika. Da aka duk lokacin da magana ko jumla zaka iya fuskantar da ita a larabci ba tare da ka kaddama cewa ka kaddara cewa akwai taqdim da ta'khir ba, gara ka batar ma'anan da ba taqdim ba ta'khir, li'anna al-asl fil kalam adamu at-ta'khir, adamu taqdim wa ta'khir, yani magana ta kasance yadda take a ɗabi'ancen ta. Da haka suka ce na mutu wani haya. Sannan ya yi ihtimalin cewa mai yiwa akwai hamzatul istifham da aka kaddara, ana mutu wa haya, yanzu za mu mutu a ce a rayar da mu nan gaba. Wato sai suka shafe hamzatul istifham din, saboda galibi larabawa sukan shafe hamzatul istifham, kamar da wani suke cewa taribtu wa ma shauqan ila al-bid atrab wala laiban minni wa zushaybi yal'abu ولم يلهني دار ولا رسم منزلي ولم يتطربني بنان مقطب ولكن إلى أهل المكارم والتقى وخير بني حواء والخير يطلب. Yace wa ma shauqan wato walan yake cewa wazu shaybi al abu, ma'ana akwai a wazu shaybi hamzatul istifham amma sun shafe ta da sauran dai waɗansu abiyar da ake kafa hujja da su kan wannan. Suka ce in huwa illa rajulun, mun karanta wannan ko, in huwa illa rajulun, shi fa ba kowa ba ne ba face mutum kwatankwacin mu, iftara ala Allah kazaban, ya je kirkiro ƙarya ya faɗa ma Allah. Kai annabawa da haƙuri suke. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, mu fa ba za mu taɓa yin imani da shi ba. Haka suka yanke, haka mala'u suka ce. Kaga sauran mutane kuma sai bi. To daga nan fa
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Ubangiji ce kala sai manzon cikin su ya ce rabbi ya Ubangiji na unsurni bima kazzabun, taimake ni a sanadiyan kare tare da suka yi, ka kawo mun agaji da tanyo dan in samu kuɓuta daga kaidin su. Kala sai Allah ya ce amma qalilin, nan da ɗan lokaci kankani ne, la yusbihunna, lalle za su wayi gari nadimina suna masu nadama, a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Ma'ana Ubangiji na yi wa wannan manzo bushara cewa zai halakar da waɗannan mutane, cewa ba za su iya cutar da manzon ba, nan za ka ga sun zo suna da dama nan da ɗan kankanin lokaci. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai ko wata irin tsawa, as-sayha ana nufin tsawa, waɗansu suka ce shine tsawar da ke sauka daga sama, waɗansu suka ce mala'ika aka sa yayi tsawa, shine fa akhadhatuhum as-sayhatu, sai tsawa ta danke su bil haqqi, wato a halin kasancewa ta tare da gaskiya, kasancewa tsawa ce yar aike daga wajen Allah. Faja'alnahum gusa'an, Allah ce sai muka mayar da su kamar shara ko karmami, domin gusa shine irin yayi da ruwa ke ɗauka, ka gan shi a gabar ruwa bayan ruwa ya riga ya wuce. To gusa kenan wanda baya da irada, abin da baya da irada sai inda aka sarrafa shi, baya da ta cewa. To muka mayar da su matattu, muka yi da su tamfar karmami. Fa bu'dan lil qaumi zalimin, nesantar jin kai ta tabbata ga mutanen da suke azzalimai. Idan an ce bu'dan, sai ɓoye ce masdari ne da ake kawo shi dan a nun nesantar rahama, da bu'dan da suhuqan da natnan wa ma shakalahu, duk yana zuwa da irin wannan ma'ana din. To waɗannan mutanen su wane ne su? Ubangiji ta'ala ya ce fa arsalna fihim rasulan minhum, sai muka turo musu da manzo cikin su, ba faɗi sunan manzon ba. Gashi in kawo ayoyi har guda tara ko nawa makamancin haka, duk ana ba mu kisa su, amma ba a faɗi sunan manzon ba, ballantana mu san su wane ne su. To sai malaman tafsiri suka yi saɓani, waɗansu suka ce ai mutanen Annabi Salihu ne. Aka ce saboda me? Saboda suka ce idan ka duba cikin suratu Hud a kissar su, Ubangiji ta'ala ce wa akhadha allazina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jasimin ka an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'idat samud, ala ka an lam yaghnaw fiha ala inna samud kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. To kaga sai suka ce saiha da aka ce a can ita ce a nan gurin, to lalle mutanen Annabi Salihu. Waɗansu malaman suka ce a'a, mutanen Annabi Hudu ne. To menene hujjar ku cewa mutanen Annabi Hudu ne? Suka ce Allah ya kawo kissar waɗannan annabawa a jere a cikin suratul Araf, ya maimaita a cikin suratul Hud, ya maimaita a wuri galibin duk inda kissar ta zo aka jero annabawan, ana kawo Annabi Nuhu, ba wanda ake kawowa ba su sai Annabi Hudu. Ga misalin suratul Araf da Allah ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah, har zuwa inda ya ce awajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu la'allakum turhamun fakazzabuhu فأنجيناه ومن معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما أمين. سيتمي وإلى عاد أخاهم هودا. Bayan wannan sai muka turo Annabi Hudu zuwa ga Adawa, wato Adawa mun turo musu dan uwansu Annabi Hudu kenan. Ha kuma da aka zo cikin kissar da aka jero a cikin suratul Hud, bayan an gama kissar Annabi Nuhu alaihi salam, aka rufe ta da cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha Fasbir innal aqibata lil muttaqin. Sai Allah ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu in antum illa muftarun ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala allazi fatarani afala taqilun, har zuwa ƙarshe. Sai da aka kawo shi sannan aka kawo Annabi Salihu. To nan gurin ba tun da aka kawo annabi Nuhu kuma aka ce ga wani manzo bayan sa, tabbas ya zanto shine annabi Hudu. An gane ko? To wannan su ne qara'in. Shi yasa har kullum abin da zai taimaki wajen fassarar Qur'ani ba kaman Qur'ani din kansa. Aula ma yufassaru bihi al-Qur'an huwa al-Qur'an al-Karim thumma as-sunnatu sharifa. Mafi cancantar abin da zaka fassara ayoyi da shi shine Qur'ani kansa. Ka fassara aya da aya ko hadisi, ka fassara aya da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sa'ilin nan kai ba ka da wani abu naka na kanka na ra'ayi ko ganin damarka, ka haɗa dangantaka ne tsakanin ayoyin, ka haɗa dangantaka tsakanin hadisan, shine aikinka, ba ra'ayinka a ciki. Kana isar da saƙon Allah ne kamar yadda ya shimfiɗa cikin Qur'ani, kamar yadda manzon sa ya fassara a hadisance. To wannan ita ce mafi tsaftan fassara. Shi yasa suka ce babban makamashin mutum idan yana son ya fassara Qur'ani daidai, yayi tafsiri da zai gamsar, to yayi ƙoƙarin ya haddace Qur'ani ko alal aqalli ya laushi cikin Qur'ani, ta yadda idan ya kawo aya ɗaya ya kawo danginta a gabas da yamma, kudu da arewan Qur'ani, ya kawo sama da ƙasa, ko ina ya caccabko ya zo ya haɗa su. To wannan shine. Amma idan ya kasance kawai sai wanda Malam Sa'idu ya ja za mu tsaya kan to shi za a yi fasara da shi, ai ba zai yiwu ba. Idan ya ja kawai aka tsaya, yaushe za a gamsu, yaushe za a gane? To kuma wannan wani abu ne wanda yake sai mutum ya tsaya ya yi karatu dirshan. Tun farko mutum yana matashi zai matsa kansa ya karatu. Ko mutane sun ce malam, ka ce a'a, tsaya nan gurin, har yanzu ni ɗalibi ne. Dan kar su zuga ka, in suka zuga ka kai yadda kai malami ne zaka daina karatu, ƙarshe ka tsaya cin albarkacin makaranta. Watan wata rana yara sai su yi karatu, sai zo sai su kunyata ka. Sai bayan an yi shekaru 20 30 ana cewa malam wane ai ya haddace hadisi dubu kaza, ai gagarumin mahaddacin Qur'ani ne. Sai yara su kalubalance ka, sai dai kawai ka zazzare ido kana gumi, ba yanda ka iya da ranka. To wallahi duk wanda zai yi karanta zuwa ba zai yi karatu ba, abin da yake faruwa kenan. Da haka Allah ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ku zanto rabbaniyun, malamai na Allah. To sai ya faɗi sababin da ake zama malami na Allah da shi. Bima kuntum tuallimuna alkitaba, abin da kuke karantarwa shine Qur'ani, qira'atan wa tafsiran, tilawatan wa tafsiran. In an zo qira'a zaka iya karantarwa, in an zo fassara kuma zaka iya bayaswa. Kuna karantar da littafin Allah, wa bima kuntum tadrusun, kuma kuna ƙara karatu. Hakinan zaka yi karatu ka karantar. Daga lokacin da kace ka daina karatu, kai sai dai ka karantar, to sai an ga wallanka ba za a je ko ina ba. Shi yasa ko da wani lokaci ka yi ƙoƙari abin da ka sani na ilimi ya kare maka martabanka, saboda ka ce kai zaka kare da kanka. Idan za ka kare ba za ta karu ba. A akwai sahabbai da dattijai da suka nuna dan me Umar dan Khattab idan ya zo shawara sai kira Abdullahi dan Abbas. Suka ce muna da yara kwatankwacin su, sai ka zo ɗakin shawara ka kira mu da tijai shekara 50, 40 da wani abu, 60, sai kuma ka zo ka kirawo yaro ɗan shekara 10 ko 20 bai rufa ba lokacin. Ka kira shi ka zo ka ce za a tattauna da shi. Ai mu ma muna da yara irin sa, mu ma gobe kowa yanzu zai zo cabinet sai taho da ƴaƴansa a tattauna da su, tunda dai samari ma yanzu suna shiga mitin din a tattauna da su. Su tsammanin su lamarin duniya bai san lamarin addini ba ne ba. Suka damu akan haka, sai Umar ya so ya nuna musu matsayin Abdullahi dan Abbas. Sai wata rana sai ya kirawo da dattijan da kowa ga kuma Abdullahi dan Abbas, sai ce ku faɗa mun fassaran wannan suran idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Me kuka fahimta game da ita? Sai to abin da muka fahimta, idan Allah ya taimake mu ya ba mu nasara, mu yi tasbihi muna godiya ga Allah. Haka kuka fahimta? Eh. Abdullahi dan Abbas, kai ma fahimta kake ne? Yace a a, fahimta ta ta saba ta su. Menene fahimtan ka? Yace wannan sura saukarta kamar tana labartawa annabi lokacin mutuwarsa ya kusa kenan. Yace ta kawo sako ne na cewa annabi ya tattara nashi nashi lokacin mutuwarsa, don idan aka buɗe maka nasara ta zo, mutane suka shiga addinin musulunci ƙungiya ƙungiya, bayan da suna shiga ɗaiɗai, yanzu ko kabila guda za ta zo ta musulunta. Aikin annabi ba ya kare ba? Tunda aikinsa ya kare, me ya kamata ya cika da shi? Tasbihi. Fasabbihi bihamdi rabbika. To shi kai tasbihi dan ƙarshen rayuwa ya zo, ka shirya zaka tafi. Umar dan Khattab ya ce wallahi ni ma ban san wata fassarar ta ba sai wannan. To ka gani yaro kenan.
To amma mu yanzu idan yaro yana da kuɗi sai ya zama abokin tafiyar manya, idan yaro yana da ilimi abokin gabar. Domin yanzu da aka samu matashi dan shekara 20 aka ce shine chairman na local government, aka ce shine commissioner na ma'aikatar ƙasa da safiyo inda ake raba filaye, to dattijai za su riƙa zuwa wajen su dare. Kwamishinan aikin gona ba yana da taki a hannunsa ba, kowa zai zo da yan shekara 60 din da yan 80 din, kowa zai kifa kansa kuma zai ce masa yalla bai honorable, saboda zai sa hannu ka samu taki. Amma da yaro ya tashi ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku yi kaza, ƴaƴanku ko ɗalibanku da kuka karantas, a maimakon ku gode wa Allah da ya nuna muku a idan ku ɗalibanku sun fara abin kirki, a sai a ce ba kwanan nan ya tashi ba. In kuɗi da shi ne ba a cewa kwanan nan ya tashi. In ka zana cewa ba yaro ba ne kwanan nan, ba kwanan aka gama katse masa majina ba, dan me zai ce mana kaza? To wannan ya ce abi Allah bi manzon Allah kenan. Amma in yana da wazo biya ba maganar shi yaro. Yaro da gari abokin tafiyan manya, haka Bahaushe ya ce, yaro da gari abokin tafiyar manya. Ma'ana tun da dai ana jin motsin kuɗi to ya zama abokin tafiyar manya. Allah ya tsare mu. To don saboda haka ya kamata duk wanda zai fassara Alqur'ani mai girma kar ya gajiya wajen ɗaukan nizam na salaf fassara Qur'ani da Alqur'ani. Kaga yanzu abin da ya taimaka wannan muka gane wani manzo ake nufi su ne ayoyin da muka halarto su cikin suratul Araf da kuma cikin abin nan da kuma waɗansu a waɗansu wuraren daban wanda lokaci ba zai fara aiki ba. Fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqqi faja'alnahum ghusa'an fa bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Sai Allah ce
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ce summa ansha'na min ba'dihim, sannan sai muka halitta a bayan shuɗewar su waɗancan qurunan, muka halicci waɗansu karni daban-daban, akharina na waɗansu mutanen daban. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da za ta rigayi ajalinta. Ma'ana kowace al'umma ta zo mukan bar su su rayu gwargwadon shekarun da aka kayyade musu, ba a ɗaukar ransu a halakar da su kafin adadin shekarun da aka ɗeba musu ya kare. Allah yana ƙyale su har kowa ya gama rayuwarsa. Shine ma tasbiqu min ummatin ajalaha, ba al'ummar da ke rigayen ajalanta, wa ma tasirun, ba kuma za a yi mata jinkiri ba. Wato ba za a ce a ɗebi ransu ba kafin mutuwarsu da kwana 5, ba kuma za a ce a yi musu jinkiri na kwana 2 ba bayan ajalinsu ya cika. Daidai yake da walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ma'ana babu yanda za a yi jinkiri ko a yi wa mutum wato a gabato masa kafin lokaci. Sai Allah ce
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah ce summa arsalna rusulana, sannan muka turo da manzannin mu tattara a jere, wato wani bayan wani. Tattara daga almuwatara ne, bi ma'ana almutaba'a, wato ba'dhum yatba'u ba'dan, sashin suna biye da sashi su manzanni din. Mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Aka ci turo manzo ɗaya bayan ɗaya. Kullama ja'a ummatan rasuluha kazzabu, yayin da duk manzo ya zo wa al'ummarsa sai wannan al'umma su karyata shi. Allah ce wa atba'ana ba'dahum fa atba'ana ba'dahum ba'da, mu ko muka biyar da sashin su kan sashi ta fuskar halakarwa. Waja'alnahum ahadith, muka mayar da su labari abin hira da shi, muka mayar da su labari ahadith. Waɗansu suka je jam'u hadith ne, wato jam'i ne na kalmar hadis ala ghairi qiyas, tunda bai kamata jam'in ta zo wato ahadis ba, hadis jam'in sa sai zanto ahadis kenan a maimakon ahadis shine kiyasin sa. Amma idan aka ce ahadis ala ghairi qiyas, sukan ce hadis su larabawa ga dukkan wani abun labari da aka suke cewa innamal mar'u hadithun ba'dahu wa kun hadisan hasanan liman wa'a, wato shi dan adam labari ne in ya mutu, da haka ka zanto labari mai kyau bayan mutuwarka ta hanyar me? Ta hanyar yin aiki na gari lokacin da kake rayu. Da haka ahadis kenan. Waɗansu suka ce ahadis jam'i ne na uhdusa, Uhudutha shine ma ya tahaddasu bihi nas, abin da mutane suke labari da shi, kamar udhuka ma yadhaku minhu nas, ujuba ma yata'ajjabu minhu nas, ul'uba ma yatana'abu bihi nas ko yal'abu bihi nas. Da ujuba da udhuka da ul'uba dukkan su jam'in su sai zanto a ajib, adahik, ahadith da sauransu har zuwa ƙarshe. Haka shine kiyasin su. Wato sai zanto uhudutha abin labari, abin tattaunawa ya zama abin hira, shine faja'alnahum ahadith waja'alnahum ahadith fa bu'dan liqaumin la yu'minun, nesanta jin kai ya tabbata ga mutanen da ba su yi imani ba. Daga nan fa
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ce summa arsalna Musa, sannan sai muka aiko da Annabi Musa alaihi salam wa akhahu Harun da dan uwansa Haruna, wanda kisa su ta maimaitu so adadi mai yawan gaske. Bi ayatina, mun turo su da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja mabayyaniya. To ayoyi su ne ababen da Ubangiji ta'ala bai wa Annabi Musa na tisya ayatin bayyinat. Sultanin mubin, hujja mabayyaniya, shine wato littafin da aka bashi kenan. Wato muka turo Annabi Musa da dan uwansa Haruna bi ayatina, da ayoyin mu, wa sultanin mubin. Wadanda suka ce sultanin mubin ita ce sanda din, duk da ta shiga cikin ayoyi amma an sake ware ta daban dai ita ce akbarul ayat, mafi girman ayat da aka bashi. Da haka in an sa ta cikin taro sai a ware ta daban. Bi ayatina tana cikin sauran ayoyin, shine kamar sanda din da hannu da yake kyalli, sannan kuma as-sinin, sannan naqasa min as-samarat, sannan at-tufan, al-jarad, al-qummala, ad-dafadi, ad-dama da sauransu. Waɗansu kuma suka yi kirgen da ba wannan ba, su ce kamar falkul bahari, kamar kaza da kaza, inzalul manni, inzalul salwa, kamar da sauransu. Tafjirul biha, tafjirul hajari, wato a fasa dutse ya kasance ya fitar da ruwa, da waɗansu sun sa wannan cikin ayoyi. A taƙaice dai mun turo Annabi Musa alaihi salam da dan uwansa Haruna bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin. Kullum aka ce aya a cikin Alqur'ani, ɗaya daga cikin ma'ana uku ake nufi. Ko aya ana nufin mu'jiza, ko aya ana nufin al-ayatul kauniyya, ɗaya daga cikin ayoyin sararin samaniya, kamar sama da ƙasa aya ce. Halittar mu mutane, wannan fari, wannan baki, wannan dogo, wannan gajere, wannan wada, aya ce. Wannan fari, wannan baki, wannan wankan tarwada, aya ce. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin. Kaga ɗin nan ayoyi ne, wato al ayatul kauniyya kenan. Zuwan dare, zuwan rana, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, da ayoyi ne, ma'ana alamomin da ke nuna akwai Allah da ke gudanar da wannan. Wannan shine nau'in aya ta biyu. Aya ta uku shine al-aya al-qur'aniyya, aya ta al-qur'ani. A janasi na al-qur'ani shi ma ana kiransa da suna aya. Sai a ce sura kaza tana da aya kaza, sura kaza tana da aya kaza. To nan gurin ayat da Allah madaukakin sarki ke nufi a cikin kisar Annabi Musa da Harun, wato su ne mu'jiza din da aka ba shi kenan. Bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna, an turo su ne zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da rundunarsa. Fastakbaru, sai shi fir'auna da mutanensa suka yi girman kai. Wa kanu qauman alin, suka kasance mutane masu ɗagawa a ban kasa. Alina wato masu cin zali, masu zaluntar wani, wana kahirina li bani Isra'il, ko alina masu ji da kai, masu girman kai, kamar yadda aka ce da wato fir'auna astakbar, au aka ce da iblis a astakbarta am kunta min al'alina. Kaga al'ulu a nan ana nufin al-istikbar, wato girman kai kenan. Faqalu, suka ce anu'minu li basharaini, yanzu za mu zo mu yi imani da mutane guda biyu, mislina, kwatankwacin mu, wa qaumuhuma lana abidun, ga su dangin sa ma bayi ne a wurin mu. Dan saboda fir'auna ya bautar da banu Isra'ilawa ya mayar da su bayi, sai a ce annabi ya fito daga cikin bayi, kaga girman kan kenan. Su sun isa, dan me wanda ba dan asali ba a ce shi zai ce kaza. Su ko ba su sani ba ma'auni a wurin Allah waye ya fi wani takawa. Ba maganin cewa waye ya fi wani kaza, wani dan sarauta ne, wani dan malami ne, wani babansa waliyi ne, Wani kaza, inna akramakum indallahi atqakum. Ai ƙarshen dangantaka annabta. Annabi Ibrahim mahaifinsa gashi bai zama musulmi ba, don haka bai rabota ba. Annabi Nuhu ɗansa bai zama musulmi don haka bai rabota ba. Annabi Lutu matarsa bata zama musulma ba, don haka bata rabota ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam babbansa Abu Talib bai zama musulmi ba, don haka bai rabota ba. Da haka shi dangantaka ba ta da amfani, sai in ka bi annabi kan abin da zo da shi. Cewa wani dan matan annabi fa aka yi musu tsawa, ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'ab laha al'azabu dhifai. Duk wanda ta aikata alfasha za mu ninka mata azaba iri biyu. Matar annabi fa, ke matar sauran fararen hula ba sai ki shafa kanki abin nan ba. Matar annabi an ce in tai za a ninka biyu, kuma Allah ce wannan mai sauƙi ne akan sa, wa kana zalika ala Allah yasira. To matar waye za ta bugi ƙirji ta ce ita za ta saba wa Allah, ba abin da za a yi shikenan? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka dangantaka ba ta da amfani sai mutum ya tsare imani da takawa. Fakazzabuhu ma suka karyata su, fakanu min almuhlakin, ƙarshe suka kasance abin halakaswa, wato suna cikin waɗanda aka halakar. Sai Allah ce
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ce walaqad ataina Musa alkitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa alaihi salam littafi. Wa idza ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Littafin da aka bashi shine littafin at-taura. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Ta ƙunshi kowane irin bayani. Fiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun, yadda Allah siffanta ta. Fiha hudan wa nur, akwai shiriya da haske a cikin ta. Ita da bagardama ce a wancan lokaci tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan ke nuna ashe ayoyin da aka ambata da zuwa ana nufin mu'jizozi, dan yanzu gashi an yi azabin littafi a kansu. An gane ko? Wa laqad atayna Musa alkitaba, hakika mun baiwa Annabi Musa alaihi salamu littafi, la'allahum yahtadun, ko mutanen sa shiriyu su kimtsu su ba abin da ya zo da shi. Waja'alna ibna Maryama, sannan muka sanya annabi Isa dan Maryam wa ummuhu da mahaifiyarsa ayatan, wato suka zanto aya. Aya da ke nuna kudurar Ubangiji, alama kenan bisa ga kudurar Ubangiji. Ita Maryam aya ta yadda ta haihu ba tare da miji ba, shi kansa annabi Isa alaihi salam kuma aya ta yadda aka samar da shi ba tare da uba ba. Wa awainahuma, Allah ce mun tarar da su ila rabwatin, zuwa ga wata Jigawa. Rabwa shine almakanul murtafi, annashizu min al-ardi, annashizu kuma shine almakanul murtafi min al-ardi, wato wuri da yake da tudu, tudun bai yawa ba sannan ba kwari ba ne, kuma ƙasar wajen na da kyau ta yadda ruwa kaɗan idan ya same ta sai kaga ta bayar da amfani da yawa. Ko da an yi fari, in mutum na da irin wannan gonar shi sai ya samu amfanin gona. In ko aka yi ruwa yadda aka saba kowace shekara ga sauran gonaki su samu amfani, shi sai ya ci moriya biyu. Shine Allah ya buga misali cikin suratul Baqara, rabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha fa in lam yusibha wabilun, wai ko da ba ai mamakon ruwan sama ba yayyafi ma ya ishe ta. Shine fa in lam yusibha wabilun, in ruwan sama mai yawa bai same ta ba fatallu, to yayyafi ma ya isa. Waɗansu ma suka fassara tal cewa shine raba, raba ma ta isa, sai kawai ta fitar da abin nan. To shine Allah ce wa awainahu, sai muka taro su, annabi Isa da mahaifiyarsa. Abin nufi lokacin da muka kaddara halittarsa sai muka sa mahaifiyarsa ta fita daga cikin gari ta tafi can wato gabas da gari, ittakhadha makanan sharqiyya, wato ta tafi can makanan sharqiyya, fattakhadha min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Har ya zuwa lokacin da suna damuwa kan zata, aka ce karki damu, fanadaha min tahtiha ko man tahtiha, kamar da muka faɗa can baya, Allah tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sariya kaga korama kenan, ga ruwa nan kusa da ki. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, to kaga shine rabuwa din, wurin da yake tudu ne, bai yi tudu da yawa ba ta yadda idan ruwa ya hau zai gangare, bai yi kwari ba kuma zai zanto wajen kwanciyar ruwa, ba haka yake ba. Wuri ne mai dan tudu ga kuma dausayi, shine rabuwa. Galibi a Hausa sukan ce Jigawa, waɗansu ce tsauni, amma tsauni dai duwatsu su ne tsaunuka, in ba a sakwatanci ba su ne tsauni ma sai su ce rabuwa. Haka ne ko?
Wa awainahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Sai muka tara su zuwa ga rabwa, wato wani wuri mai dan tudu kaɗan, zati qararin, ma'abucin tabbata, wato wuri ne na tabbata. Waɗansu suka ce zati qarar makanun mustawin min al-ardi, ta yadda bai tudu bai gangare ba. Wa ma'in, sannan ga mare-mari na ruwa, shine ta take sariya, wato ga korama nan a ƙarƙashin kenan. Shine wa awaina ma larabtun zati qararin wa ma'in. To a nan gurin bayan an kawo kissoshin nan gaba ɗaya har zuwa nan gurin, me za mu iya fahimta a ciki? Allah ya riga ya ce fa dukkan wata al'umma da manzo zo sai suka karyata shi. Kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha wa ja'alnahum ahadith, duk aka halakar da su. Shin wannan yana nufin an halakar da dukkan al'ummar da suka gabace mu, ko akwai wanda ba halakar ba? Akwai magana ta malamai da suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙon wa al'ummarsa kar a yi masa azaba ta istisal, wato kar a tumbuke al'ummarsa a ban kasa. Dan haka sai muke ta sabo, kake ganin Allah baya gaggawar kawo mu da azaba. Amma waɗanda suke ba mu ba an kifar da su gaba ɗaya, tunda ya ce waja'alnahum. Waɗansu malamai suka ce eh, wannan labari haka yake, amma dangane da al'ummar da suke kafin Annabi Musa. Daga kan Annabi Musa aka jana kifar da mutane har zuwa kan. An gane ko? Domin da Allah ya kawo su, kullama jaa ummatan rasuluha kazzabuhu fa atba'na ba'dahum ba'dha wa ja'alnahum ahadith fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Ba an kare ba? Sai ce summa arsalna Musa. Ya nuna shi baya cikin al'ummarsa, ba sa cikin waɗancan waɗanda ja'alahumullahu ahadith. An gane ko? Wa akahu Haruna bi ayatina, har aka zo kan Annabi Isa, shi ma ba ambaci haka ba. Kun ga wannan siyakin Alqur'ani shi zai nuna maka. Yesu da dama akwai ayoyi cikin Alqur'ani wanda baka iya gane ma'anarsu sai ka duba jerin gwanan ayoyin na gaba da na baya, sai su fassara ma ta tsakiyar. Amma in ka ɗauke ta ita kadai zaka fassara, wani lokacin sai kai tufka da warwara, zaka ga a can baya ka warware kanka, ko a gaba wani abu zai zo wanda zai warware fassarar da kai. To shi yasa Allah ya shar'anta tadabburi cikin Alqur'ani. Shi yasa ba mafi rabo mai tsoka a duniya sama da wanda Allah ya bashi hardan Qur'ani kuma ya kasance zai kiyaye wajen neman ilimi. Wallahi duk wanda Allah bai wa hardan Qur'ani ya tashi neman ilimi, abin da sauran jama'a za su yi shekara uku huɗu kafin su yi, kai cikin shekara ɗaya zaka iya gama shi. Shekara ɗaya saboda albarkacin Qur'ani, sai dai in baka kulawa da shi. Amma abin takaici da bakin ciki shine zaka samu mahaddata Qur'ani gangaram, mutum ya ja fari gwanaye na Alqur'ani, amma babu ruwansa tun daga Qur'ani baya komai, ko ahlari ba zai karanta ba, zai karanta ijma'i ba, ba zai karanta nahwu ba, ba zai karanta dukkan wani ilimi ba. Shi dai zai tsaya kawai ya haddace Alqur'ani, ya rubuta mutane waɗansu kuma ya musu laya. Da ya tsaya zai yi ilimi, wallahi kafin ka ce shekara 10 ta ruba za a samu gawurtaccen malami. Duk malamin da kaga ya shahara da ilimi musamman a fannoni daban-daban, zaka samu awwalu ma ba da bihi alquran alkarim, farkon abin da ya iya Qur'ani, sauran sai zanto mabudi na kowane ilimi. Ba ilimin da zaka fuskanta ya gagare ka matuƙar Allah ya arzuta ka haddace Qur'ani, ko musamman a ce ka haddace shi cikin kuruciya. Da haka alheri ne mai tarin yawa mutum ya matsawa ɗansa ya haddace Qur'ani tun yana matashi. Kuma da ya haddace Qur'ani kaga mutane za su mayar da shi malam, ɗauke shi daga garin ma ka kai shi wani waje inda ba a san shi ba, ba a san babansa ba, ya ji kewa dan ya tashi neman ilimi. Haɗa shi da wani malami a wani wuri wanda zai koyar da shi ilimi, saman masa wata makaranta a wata ƙasa a wani wuri inda za a kula da shi wajen ilimi. Duk inda ya saba ya abokai sai ka nema masa transfer zuwa wata makarantar daban. Duk inda ya abokai, dan saboda dan adam in yana bako ya fi karatu. Da zaran ya zama dan gari za a gaice shi daurin aure, za a gaice shi suna, an mutu a dangi, an yi wane ne. In ka je gari ku ba wanda ka sani, waye zai gaice ka wani daurin aure ko wani suna ko waye waye, masu suna ma ba ruwansu da kai, ba a san ka ba. To amfanin bakunta kenan, sai kai karatu mai tarin yawa irin wanda in ka zama dan gari ba za ka iya ba. Saboda haka yana da kyau dukkan wanda yake so wa ƴaƴansa alkhairi, farkon abin da za su kula da shi, su kula da Qur'ani. Kai ko da karatun boko yaran ka za su yi, ka samu musu malamin Qur'ani a gida wanda zai rinka matsa musu da harda, kuma ka bashi cikakkiyar fawa. Kuma yana daga cikin gata, kada ka kawo malamin gidanka ya karantar da su suna ganin iyayensu. A'a, samu wuri a wajen malamin ko da ba ya da aji, ka yi ƴan rumfar kwano ka rinka ɗaukan ƴaƴanka na kai su can gurin, su ji cewa makaranta suka zo. Amma idan malami zai zo gida ya karantar da yara, yara za su rena shi, ba za su taɓa ganin shi da kima ba. Kawai ganin suke wani ya sayi ya zo da ɗan kekensa ya kafe.
Da babanku ya tada mutakirar ya dina koya muku karatu, jira yake alaje gashi a dawo lafiya, a dawo lafiya, har so yake sai ya gan shi tukuna. Sai ina zai wata kima a idan yaro. Kana koyar da yaro karatu, kana koya masa an mai ta sa'alu da cin kwakumeti. Ba haka ba ne ba? Ƴaƴan masu arziki kana cewa an mai ta sa'alu tabarakal ladzi, yana cin wainar kwai, ina ruwansa da kai? Da haka babu yanda za a yi karatu. Kai kuma kana ganin wai kawa yaran ka gata. Gara ka sa su inda za su cakudu da sauran yara. Ba a samun karatu sai an sha wahala. Annabi Musa fa annabi ne, manzo, an ba shi komai, aka tambaye shi wa fi ka ilimi, ya ce babu. Sai Allah ya so ladautar da shi, sai ya tura shi, ce to yanzu ko zaka koma sabon karatu. Ya tashi ya tafi neman ilimi. Aka ce daure kayanka, nemi bawa da zai taya ka rikon kayan, ɗauki kayan guzuri. Da kanshi ya tashi ya tafiya. Da kansa ya ce atina gada ana laqad laqina min safarina hadha. Ai bai ce istiraha ba, sai laqad laqina min safarina hadha nasaban. Wannan tafiyar ta mun ci uwar wahala a cikin ta. Annabi ne guda zai je neman karatu. Da ya zo ya samu malamin kuma sai da ya ladabi. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Kana so in bi ka ka sanar da ni wata shiriya daga cikin abin da Allah sanar da kai? Malamin kuma ya ba shi sharuɗa. To idan zaka bi ni ba tambaya, har sai ka ƙyale in yi maka bayani da kaina. Fa in tabata ni fala tasal. Kar daga farkon abu an faro darasi ba sai ƙarshe baka daga hannu, bari malam ya kammala tukuna. In ka ji bai yi bayani ba sannan ka tambaya. Fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. Aka ci gaba da tafiya, ya kasa yin haƙuri, aka kore shi daga makarantar. Ba haka ba ne bai ce haza firaku baini wa bainik. Sa'unabbi'uka bi sun zo kaga cikin su akwai kanana wanda yafi ƙarfin su ya ci zalin su, ya mantsine su, ya dake su. Duk kar ka damu, koya musu rayuwa ake. In yaron ka baya inda ake cin zalinsa tun yana ɗan shekara 7 har ya kai shekara 15, sai dai a kai shi makaranta da mota, a je a ɗauko shi. Kullum ya yi kuka a ce masa kaza. To da ka mutu, idan ya shigo cikin rayuwa, ya jiro cikin society, sai ya zanto dolo a rayuwa. Ba zai iya gudanar da rayuwa ba, ta fi karfinsa. Amma dama amfanin makaranta a cakuɗi kenan, dole yara wani ya ci zalun wani. Kuma idan an ci zalun su karkace komai, sai ba komai, ƙyale shi, Allah ya saka maka. Ko yana kawo maka kana kai banza da shi, sai ka tambaye shi, yana cewa baba yau an dake ni, kace me kuka karanta ne a makaranta yau? Tsakanin hadisi da Qur'ani me kuka fara yi? Sai tsaya, zai tuno kenan me aka fara yi. Ka cire shi daga damuwar waccan. Duk wannan salo ne tarbiyya. To ko yaron ka zai boko, in ya iya Qur'ani sai ya zanto masa mabudin bokon. In kana so rinka cin lissafi, fara koya masa Qur'ani ka gani, ba lissafin da zai gagare shi. Ai zai zo yusikumullahu, gaba ɗaya formula ta lissafi ta kare a nan gurin. Ai da zuba mun yi karatu da ku, ai kun ji lissafi, sai an zo yusikumullahu kenan. Da an zo nan gurin ai an riga an gama dukkan wata formula ta lissafi. Saboda haka duk abin da zai yi in dai da Qur'ani sai ga ya taimake shi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ɓoye ilimi a cikin Qur'ani, taska ce ta ilimi mai girman gaske ga duk wanda Allah arzuta da shi. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani. To daga nan sai Allah ce
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allah ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗɗen al'amurra da aka arzuta ku da su, wa amalu saliha, kuma ku aikata aiki na gari, inni bima ta'maluna aliyam, lalle ni fa alimun, masanin ne bima ta'maluna, dangane da abin da kuke aikatawa. To malamai suka ce gashi wannan aya an saukar da ita lokacin manzon Allah, amma aka ce ya ayyuhar rusulu a lokacin da ake kiran ba kowa cikin manzon sai manzon Allah, ya za a yi sauran su ji kira? Kun fahimta da kyau? To shine suka ce abin da ake nufi da ita, kamar su manzannin gaba ɗaya tun da annabi shine shugaban su, shi aka kira shi da sunan manzanni bayan shi kaɗai yake nufi, saboda shi kaɗai tangarza goma ne sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda falalansa, saboda matsayinsa, Shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin, ya kamata a ce masa ar-rusulu bayan shi kadai, kamar yadda aka ce Annabi Ibrahim al'umma bayan shi kadai ne. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Wato ɗabi'un da ake buƙata al'umma ta samu a ɗaiɗaikunta, Allah ya tara su a cikin gangan jikin Annabi Ibrahim. Kamar shi kadai ya zama al'umma, generation ne guda shi kadai, alaihi salatu wassalam. To haka aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat. Waɗansu malaman suka ce a'a, kowane manzo an kiraye sa an faɗa masa a lokacinsa kowanne. A yanzu kuma lokacin annabi sai aka haɗa aka faɗa a jumlace dan a nuna mana kamar wannan kalma Allah ya faɗa, ya faɗi ta ga dukkan manzanni, ya ce da su kulu min at-tayyibat wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ta'ala ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Manzanni ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu salihan, wato ku ci halal sannan ku yi aiki na gari. Ma'ana kamar aiki na gari yana da alaka da cin halal. Bayan da za a yi aikin ka ya zanto na gari tsantsa matuƙar abincin ka halal haramun ne, amma cin halal shi zai taimaka wajen aiki na gari. Kun gane ko? Haka kuma ya ce da mummunai, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku ci at-tayyibat shine dukkan abin da baya gurbata hankali, ba dafi a jikinsa, daddadan abu wanda shari'a ta halatta. Dan haka daga baya sai aka ambaci haram, aka ce inna ma harrama alaikumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah, zuwa ƙarshen aya kenan. To saboda haka Allah ce kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim, lalle ni masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai Allah kuma shi
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ce wa inna hadhihi, lalle wannan al'umma da kuke ji da gani, ummatukum, ita ce al'ummar ku. Ma'ana jerin annabawa da mutanen kirki da suka gabata ita ce al'ummar ku, ko kuma umma da ma'anar addini. Umma lafazin ta yana zuwa da ma'anoni daban-daban, ko addini ko lokaci ko jama'a. Wa inna hadhihi ummatukum, wannan ita ce al'ummar ku, ummatan wahida, al'umma dunkulalliya guda ɗaya. Wa ana rabbukum fattaqun, kuma ni ne ubangijin ku, da haka ku bautata min. Haka Allah ta'ala ce. Amma daga ba fataqatta'u, mutane sai suka gutsutsura amrahum, al'amarin su na addini, bainahum, a tsakaninsu, suka rarraba kansu, suka daddatsa kansu. Wani bi yahudanci, wani bi nasaranci, wani ya zama ba majuse. A cikin kowanne dai ɗauki wani abu ya bi sabanin addinin da Allah ya zaba. Shi ne fataqatta'u amrahum bainahum, sai suka rarraba al'amarin su tsakanin su zuburan, yanki yanki, ko ƙungiya ƙungiya, ko tawaga tawaga. Kullu hizbin, kowace tawaga, kowace ƙungiya, bima ladaihim farihun, suna farin ciki ne kadai da abin da ke wurin su, ba su yarda da abin da dan uwansu ya kudurce ba. To wannan aya abin da zai taimaka wajen fassaranta hadisin wato da Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito, hadisi wanda yake sahihi, wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato Yahudu sun rabu gida 72, Nasara gida 71, Nasara kuwa gida 72, al'ummarsa kuma za ta rarrabu gida 73, dukkan cikinsu babu ‘yan aljanna sai kashi ɗaya. Wannan hadisi ne ingantacce, Ibn Majah ya rawaito shi, haka Imam Tirmidhi, haka Imam Abu Dawud da waɗansu daga cikin malaman sunna. Sahihi ne ta kowane ɓangare, gabansa da bayansa. An gane ko? Sai annabi a wata riwaya aka tambaye shi su wane ne za su tsira, sai ce wanda suke akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Duk wanda ya tsaya a aqida, a mu'amala, a ibada, a tsarin rayuwa irin yadda annabi ya rayu shi da sahabbansa, to shine zai samu tsira. Wato kenan kaga mutane su samu saɓani, wannan haka yake, amma ya za a gane mai gaskiya shine sai mu kwatanta wane ne yake kan irin abin da annabi yake kai da sahabbansa, shine da na ake warware saɓani. Kar a ce a'a to su wane kan su suka fi yawa dan haka su suke kan gaskiya, a'a, ko kuma a'a su wane sun daɗe suna yi, aqidar su yau shekarun ta 20 da zuwa nan ƙasar, yau shekarar ta 30, yau shekarar ta 300, Ce a'a, ai duk dadewar aqida su dai bata kai dadewar Qur'ani da hadisi ba ko? To mu koma can mu ɗauko daga asali Qur'ani da hadisi. Duk abin da aka daɗe ana yi, dadewa ana yi baya mai da shi gaskiya, sai in ya dace da Qur'ani, ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun, zaka kowace tawaga suna farin ciki da abin da ke wurin su. Wato wannan na haramta wa musulmai saɓani kenan. Ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya danganta zuwa ga musulunci kai tsaye, ya danganta zuwa ga Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin dangantuwa da zai tsirar da kai sama daga Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ce fazarhum, ƙyale su, fi ghamratihim, wato a cikin rudin su. Ghamra sun yi saɓani, waɗansu suka fassara ta da zalala, waɗansu suka fassara ta da jahala, waɗansu suka fassara ta da waɗansu ma'anoni, dukkan su dai ma'anin mutaqariba, ma'anoni ne makusanta juna. Ko ka ce ƙyale su cikin jahilcin su, ko ka ce ƙyale su cikin batan su, ko ka ce ƙyale su cikin dimuwar su. Duk dai wannan barazana ce Allah yake yi ga wanda suke kan tafarkin da ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cewa rabu da su, wato za su yaba ma aya zakinta. Fazarhum fi ghamratihim, ƙyale su cikin rudanin su ko cikin batan su, hatta hiyan, har ya zuwa wani ƙaramin lokaci, shine lokacin da ajalin su zai kare su mutu. Wato ko da kaga suna da dukiya, ko da kaga suna da ƴaƴa, ko da kaga sun tsare karagan mulki, kar ka nuna cewa wannan ba alama ce na cewa Allah ya yarda da su ba. Wannan kil ta lara mai kamar sake da Allah ke musu kenan har zuwa ranar da za su gama da shi. Da haka ya ce aya sabuna, shin suna tsammanin annama numidduhum bihi min malin wa banin, irin abin da muke musu daɗi da shi, numiddu muke musu daɗi, al-imdad kenan shine az-ziyada. Yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min al-malaikati, wato ziyada kenan. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat. Annama numidduhum bihi, suna tsammanin abin da muke musu daɗi da shi min malin na dukiya wa banina da yaya, nusari'u lahum fil khairat, tsammanin su wannan muna musu gaggawa ne cikin alkhairi, so ne yasa muke musu wannan? A a, ai wannan barazana ce ta lala mai kamar sake ne. Zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Kyale su su ci su more su gwangwaje da rayuwar duniya, da sannu za su biya harajin abin nan gaba, da sannu za su san me sakamakon da zai biyo baya. Fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kyale ni da masu karita alqur'ani, da sannu zan musu talala mai kamar sake, in kama su ta inda ba sa tsammani. Wa umli lahum inna kaydi matin, ina musu jinkiri ne amma dabara ta ma kwari ce inji Allah. Fazarni wal mukazzibina ulin na'amati wa mahilhum qalila. Kyale ni da masu karita alqur'ani ulin na'ama, ma'abuta rayuwa mai daɗi, an ba su mulki, an ba su yaya, an ba su dukiya, ƙyale su. Wa mahilhum qalila, dan jira su kaɗan. Fa mahilal kafirina amhilhum ruwaida, in musu jinkiri kaɗan. Inna ladaina, a wata ayar kenan mun koma can, inna ladaina ankalan wa jahima, lalle muna da mari da za mu daure su da su ran tashin kiyama. Wani irin daure za a yi musu? A kama hannu a hada da wuya. Yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, a kama hannu a daure da ka, wato irin daurin da ake cewa daurin butan mala, a daure su. Fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, shine inna ladina ankalan, muna da mari da ake daure da shi, wa jahiman, da wuta mai tsananin zafi, wa ta'aman za gussatin, da abinci ma'abucin makara, idan ka ci ba zai je ciki ba kuma ya bar baki ya makale maka a nan gurin. Wa azaban alima, ga kuma azaba mai radadi. Ma'ana dukkan wanda Allah ya masa jinkiri ba wai ya gagar Allah ba ne. Mutum yayi kafirci, ya jingina ma Allah da, ya jingina ma Allah mata, ya sawa Allah kishiyoyi, yayi duk barnar da zai, amma sai Allah ba shi dukiya, Allah ya ƙara masa mulki, ya ci zaɓe, yayi duk abin da zai yi, ganinsa ya riga ya sha, Allah kuma na masa jinkiri ne. Bal la yashkurun, Allah ce su daina tsammanin jinkiri, muna gaggawan alkhairi ne gare su, ba su sani ba ne ba. Sai ce me?
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والذين هم بربهم لا يشركون. والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Maimaita ayar ƙarshe ma atau.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Ƙara ɗaya.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ce innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda min khashyati rabbihim dangane da tsoron ubangijin su mushfiquna, wato suna damuwa su ga sun saba masa, suna damuwa su ga sun yi sakaci da wani wajibi. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, da waɗanda game da ayoyin ubangijin su suna yin imani su mika wuya, duk abin da Allah ya ce ko abin da manzon Allah ya ce ba su da sauran ra'ayi. Ko da sun gina fatawa sai ga kishiyar abin a Qur'ani, kishiyar abin a hadisi, sai su sallama wa Allah da manzansa. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda dangane da Ubangiji su ba sa sa masa kishiya. Wallazina yu'tuna ma atau, waɗanda suke bayar da abin da suke bayarwa, wa qulubuhum wajila, alhali zukatansu suna jin tsoro, suna cikin firgici, annahum ila rabbihim raji'un, kuma suna da tabbas cewa za su koma zuwa wurin ubangijinsu. Masu irin waɗannan siffofi, ula'ika yusari'una fil khairati, shine khabar din, shine wato khabaru inna din kenan. Dan can innal ladina, kaga inna harfu tawkidin wa sabin, allazina shine ismu inna, nan gurin ula'ika shine sadda masadda khabaru inna kenan. Ula'ika yusari'una fil khairat, lalle irin waɗannan su ne suke gaggawa cikin ayyukan alkhairi. Wa hum laha sabiquna, su masu rigengeniya ne laha ga aikin alkhairi din. Da haka suka ce Allahu a nan gurin ma'anarta ila, wa hum ilaiha sabiquna, ay ila alkhairati sabiquna, rige suke tsakaninsu da juna wajen aiwatar da ayyukan alkhairi. Waɗansu malaman suka ce wa hum laha sabiqun, ma'ana da tun fil azal Allah ya rubuta su cikin masu aikin alkhairi kenan. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi dangane da wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, wanda suke bayar da abin da suke bayarwa da alhaji zukatan suna cikin razana. Tace shine su ne masu zina, masu shan giya, masu caca, suna jin tsoron kamar Allah ba zai gafarta musu ba. Sai annabi ce da ita, a'a ya Aisha, su ne masu azumi, masu zakka, masu fitar da dukiyarsu su ciyar fi sabilillahi, tare da haka suna jin tsoron shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Wato kenan ko da mutum ya yi aikin kirki yana da kyau, jamilun minhu an tafa'al wa ajmal minhu an yuqbal. Wato yana da kyau kai aikin alkhairi, amma abin da yafi kyau kyau a karɓe shi bayan kayi din. Don ka iya aikin alkhairi ya zanto ka saba masharɗan karɓa, ya zanto wani mani ya zo wanda yamna min qabul al-amal. To dan haka babban riba shine a karɓi aiki. Dan haka mummunai na gari ko sun yi aikin alkhairi wannan baya rudin su. Su yi shekara kaza suna ciyar da dukiya a musulunci, su yi shekara kaza suna karantaswa, suna wa'azantaswa, duk abin da suka gani suke dan kaɗan ne, bai taka kara ya karya ba. Abin da suke fata ina ma a karɓa. Kullum idan suka yi na jiya sai su ji ko ba karɓa ba, bari in yi na yau da kyakkyawan niyya kila ya karɓu, gobe ma sai su ji kila na jiya bai karɓo, bari in sake wani yau. Har kullum so ake ka gina ibada akan haka. Jin ɗarɗar cewa ko an karɓa ko ba karɓa ba, wannan sai baka dama kullum ka ƙara himma, har ya zanto ranar ƙarshe ta duniya ita ce ranar da ka fi kowace aikin kyau, aiki mai kyau. An gane ko? Shine wato ulaika yusarifuna fil khairati wa hum laha sabiqun. Sai Allah ce
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من ذلك ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Allah ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Dangane da aikin alkhairin da aka ce suna yi suna jin tsoron ko an karɓa ko ba karɓa ba, to aikin alkhairin ko kaɗan ne ko mai yawa ne, babban abin da ake so da jin tsoron Allah ya shiga zuciya lokacin aiwatarwa. Da haka sai Allah ce wala nukallifu nafsan, ba ma dorawa kowace rai illa wus'aha sai abin da za ta iya yi, amma ba dorawa rai kishiyar abin da za ta iya. Waladaina kitabun, a wurin mu akwai wani littafi na musamman yantiqu bil haqqi, wanda yake furci da gaskiya. Waɗanda suka ce littafin zai yi magana ranar tashin kiyama don ya bayyana wa kowa matsayinsa. Waɗanda suka ce ma'anar yantiqu bil haqqi ma'ana idza qara'ahu sahibuhu fala yantiqu illa bil haqqi li'anna ma fil kitabi kulluhu haqqun. Ma'ana idan mutum ya karanta ba zai furta wani abu ba sai gaskiya, dan duk abin da ke cikin littafin gaskiya ne. Shine waladaina kitabun yantiqu bil haqqi, a wurin mu akwai littafi da yake furci da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, mutane ba za a zalunce su komai ba, za a cika musu komai gurgudan abin da suka yi. Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, Allah ta'ala ce rabu da su, qulubuhum zukatansu fi ghamratin min hadha, wato suna cikin bata min hadha gabarin yin imani da wannan abin da ake faɗa musu na ranar tashin kiyama ko abin da ake faɗa musu na alqur'ani. Wa lahum a'malun min duni zalika, har yanzu akwai ayyuka da suka rage bu su yi ba min duni zalika, banda wannan barnar da suka yi, in sun rayu ma za su sake wata. Hum laha amilun, lalle tabbas su masu aikata ayyukan ne idan kwanakin su sun rage. Ma'ana kamar Allah na nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam barnar da suke yanzu har yanzu ba su kare ba, gurgudan tsawon rayuwar gurgudan yawan barnar nan gaba ma za su sake yin wata kenan. Shine ce hatta idza akhadna mutarfihim bil azabi, har ya zuwa lokacin da za mu danki wato ainihin man'imtan cikin su bil azabi da azaba, idza hum yaj'arun, kawai sai ka sun daga murya suna taraki suna cewa ya Ubangiji a sauƙaƙe mana wannan azaba. Sai Allah ce mi
لا تجعلوا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Allah zai ce la taj'aru al-yawma, a yau dai kankar ku ce za ku daga murya ku yi raki, domin at-taj'arun daga al-ju'ar ne, wal ju'ar huwa surah, wato daga murya mutum na babban murya yana rakin a kawo masa agaji. Yace har sai mun danke su da azaba sai ka ga suna raki. Sai Allah ce la taj'aru al-yawma, ai yau ba ranar ihu ba ne, yau ba ranar kiran gudunmawa ba ne. Innakum minna la tunsarun, lalle ba za a taimake ku ba ga barin mu inji Allah. Babu yanda za a wani ya taimake ku ya kare ku daga azaba. To shine waɗansu malamai suka ce wannan azaba ɗin da yake nufi a nan gurin shine kama su da aka yi da azaba a ranar yaƙin Badar. Ma'ana annabi da sahabbai suka kashe mutum 70, suka ribaci 70, sauran suka rinka ihu suna guduwa. Za a ce ai yau babu guduwa, babu taimako, ba za a taimake ku ba. Waɗansu malaman suka ce a'a, shine fari da annabi ya roƙan musu aka jarrabe su da fari, da ya ce Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sini Yusuf, ka jarrabe su da shekarun fari irin wanda aka yi zamanin Annabi Yusuf alaihi salam. Amma dai magana mafi inganci aka ce wannan azabar ta ranar tashin kiyama ne, dan gashi ce la taj'arul yawma, wannan al-yawm din ku shine yawmul qiyama, laysa huwa yawmu Badar, ba wai ranar yaƙin Badar ba ne ba. La taj'arul yawma innakum minna la tunsarun, ba za a taimake ku ba a yau. Kamar yadda yake cewa la tad'ul yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kasira, kar yau ku ce za ku kira halaka ɗaya kuna cewa wayyo kaitanmu, ku ninka kaitanmu kaitanmu so ba adadi, dan azabar dai nan kowa za ta kiran ku ba sa a sassauta muku ita. Wad'u thuburan kasira kenan. Innakum minna la tusarun qad kanat ayati tutla alaikum, ayoyin mu sun kasance ana karanta muku su, fa kuntum ala aqabikum tankisun, amma sai kuka kasance tankisuna, kuna juyawa da baya, ala aqabikum kan digadiganku. Annaksu shine juyawa da mutum ya rinka tafiya da baya da baya, ba wai ya juya ma ya tafi da gaba ba, a'a da baya da baya yake tafiya. Wato a maimakon Idan sawunsa zai, a maimakon sawunsa zai abin nan gaba, sai yake takawa baya. Shine wato tanki suna ala aqabikum, wato ala aqabikum tanki suna kenan. Sai Allah ce
مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Allah ya ce mustakbirina, kuna masu yin girman kai, bihi game da shi, game da me kenan? Waɗansu suka ce bihi game da alqur'ani, wato kuna girman kai ba ku yadda ku karɓi saƙon da aka faɗa muku ciki. Waɗansu malamai suka ce mustakbirina bihi, kuna girman kai da shi, ai bil masjidil haram. Wato da an yi magana sai ku ce wai ai mu nahnu ahlu makkata, nahnu ahlul harami, mu ma abuta Makka ne, yan gatan Allah ne, ma abuta zama hurumin Makka ne. Suna girman kai da ɗakin Allah. Samiran, kuna ta yin hira a wajen, tahajuruna, kuna kaurace wa ɗakin ta fuskar ibada, sai dai kuma yadda shi dandalin hira. Samiran wato mai hira guda ɗaya, amma an kawo jam'i, an kawo mufrad, ana nufin me? Ana nufin jam'i, summar kenan. Samir jam'in sa summar, to a nan gurin samir din ana nufin summar. An gane ko? Fasaran Abdullah da Abbas kenan, ya ce mustakbirina bihi, suna masu girman kai cewa su ƴan garin Makka ne, mu ne ma'abuta kusanci da ɗakin Allah. Wannan girman kan na cewa kun kusanci ɗakin Allah ai ba zai wadatar ba, tunda kun zama halin kasancewa ku samiran masu hira ne kawai, zaman hira kuke yi a wurin ɗakin, tahajuruna kuna ƙaurace masa da ibada, ba kwa ibadan Allah a wurin, ba kwa rayar da masallaci din. An gane ku? Da haka kasancewar kuna zaune a wurin, kuna ciyar da baki in sun zo, kuna tanadan abinci, kuna tanadan ruwan sha, duk wannan ba zai wadatar da komai ba, zai wadatar da ku komai ba, tunda ba ku yi jihadi ba, ba ku yi imani ba da Allah, ba ku yi imani da ran tashin kiyama, ba ku yi sallah ba. Da haka a wani wuri sai ce aja'altum siqayatul hajji wa imaratul masjidil harami kamar amana billah wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Yanzu kawai shayar da alhazai ruwa in sun zo aikin haji da ku mutanen Makka kuke, arhali kuna kan addinin gargajiyanku, ba ku ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa imaratul masjidil harami, da sabunta ginin ɗakin Ka'aba da kuka yi, yanzu wannan kadai da kuka yi ya wadatar sai ku zanto daidai wa daida kamar amana billah, kamar wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar ƙarshe, wa jahada fi sabilillah, kuma ya jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Yanzu da wanda ya gina masallaci da wanda ya jihadi matsayin su ɗaya ne? Shi gina masallacin ya ko sallah baya yi, ya gina masallacin bai da ranar tashin kiyama ba, to ginin kawai sai amfani shi kamar amana billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ce la yastawuna inda Allah, ai ba za su taba zama ɗaya a wajen Allah ba. Wato kamar ana nuna musu zaman hira da kuke auren bai kamata ba, ma'ana ba shi ne zai tsamar da ku ba. Ta hajuruna bayan ku kuna kaura cewa ɗakin daga ibada. Kira'ar Nafi ya ce samiran tuhujiruna, samiran kuna masu hira a ɗakin Allah din a maimakon ku yi ibada, tuhujiruna ma'ana taquluna al-hujra min al-qawli, al-hujru min al-qawl huwa al-qabih min al-qawl, shine kuna faɗin mummunan magana a wurin, ku siffanta annabi da cewa mai sihiri ne, ku siffanta shi da bokanci, shine al-hujr kenan, mummunan magana. Ma'ana ɗakin Allah a maimakon ku yi ibada kun mai da shi ɗakin hira, ɗakin aiwatar da dukkan wani yasasshen zance mara amfani. To a ne dai wannan are kamata mu tsaya, gobe sai mu tashi a falamiyar dabbar alƙawara, dan tana da ma'ana, tana dangantaka da ayoyin da za su biyo bayan ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, me kace?
Sa'an nan Allah ya kashe Sayyidina Abubakar.